Yake cewa ina bukatan sanin shin forex trading halal ne ko haram, saboda yara na suna yin sa. Shin kuma akwai banki na Musulunci da yake forex trading a duniya?
Akwai Majma'ul Fiqhil Islami, suna da mujalla tasu, mujalla ta Majma'ul Fiqhil Islami, wanda suka yi issuing namba na 22, shafi na 229, sun yi magana gamsashe akan abin da ya shafi forex trading. Sun amsa tambayar kusan shekara 20 da suka wuce, don 2006 ne, kaga 20 years kenan zai zama. Na farko, forex trading, ga wanda ba sani ba, shine forex kalmomi biyu ne aka mai da su guda ɗaya. Asali foreign exchange ne, sai aka cire FOR na foreign exchange, sai aka cire EZ, sai aka hada su wuri ɗaya, sai suka zama forex. Wato asalin kalmar foreign exchange ne. Foreign exchange iya da alaka da exchanging kuɗi, national kuɗi na wata ƙasa da national kuɗi na wata ƙasa. Amma modern wanda ake yi a yanzu, ana yin sa mafiya yawa digital forex trading ne. Da an fi yin physical, wato cash kuɗi ko hard copy, amma yanzu akwai wanda ake yi digital. Canjin kuɗi yana da tarihi mai tsawo tun daga ancient time, amma modern exchange irin wannan na digital currency an fara shi 1996 ne, shekara 30 da suka wuce kenan. Sannan new modern version nasa an fara daga 2000 zuwa 2010, sai mu ce kamar shekara 26 zuwa a ce shekara 16 da suka wuce. To shine new modern foreign exchange da ake yi. A tambaya takan yawa akan forex, saboda yanzu a duk duniya babu financial market da ya kai forex market a duk duniya. A 2025, shekarar da ta kare, value na daily exchange na forex a duniya ya kai 9.6 trillion USD, wato dalan Amurka triliyan 9.6. Kaga ya ninka fiye da biyu na GDP na Afirka, ƙasashe 54. Kuma duk duniya banda America da China, babu ƙasar da gross domestic product ɗinta ya kai 9.6 trillion USD. Duk duniya babu ƙasar. So wannan sai ya sa ya zama shine the largest financial market a duk duniya. Ga waɗanda suke yi, tun da tambaya aka yi, kar lokacin ya ƙare, in summary, forex trading akwai na halal, akwai na haram. Ka'idodin da aka saka su ne: in an kiyaye ya zama na haramu, in ba a kiyaye ba ya zama na me? In an kiyaye ya zama na halal, in ba a kiyaye ba ya zama na haramun. Na farko, idan za a yi shi, a tabbatar babu riba. Riba haramun ne, saboda aya ta 278 da 279 a Bakara: ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minina, fa in lam taf'alu fa'adhanu bi harbin min Allahi wa rasulihi. Na biyu, ya tabbatar ya zama babu ainihin high level na uncertainty. High level na uncertainty yakan mai da kasuwanci ya zama algharar. Na uku, ya zama babu leverage, babu margin. Waɗanda suke forex sun sa abin da ake cewa margin. Za ka saka ɗan kuɗi kaɗan, sai a ƙara maka a kayi. Wannan ya zama babu shi a ciki, dole a yi avoiding ɗinsa. Na biyar kuma, ya zama babu mai, ya zama akwai risk sharing, ana sharing risk. So da haka forex na halal, na farko a ka'ida a samu spot transactions, shine yanzu za a bayar, yanzu za a karɓa. In online ne, ya zama idan ka tura za a turo maka. Ba a ce sai ya zama a cikin minti 1 ko 2 bai zama time frame din bai wuce iya time na approving transaction ba. Wasu malamai sukan ce awa 24 idan aka yi babu laifi a ciki. Na biyu, ya zama kamar yadda muka faɗa, duk wani abin da ya shafi na margin ko commission ko leverage an yi avoiding ɗinsa. Sannan na uku, ya zama spot, ya zama swap free ne. Akwai kuɗin da ake biya na swapping, musamman waɗanda suke transaction na dare. In kai swapping akwai kuɗi da za ka bayar. To ya zama wannan swap free ne, saboda ƙarin kuɗin a kai zai iya zama haramun. Kuma ya zama akwai provision na sharing risk. In an kiyaye waɗannan ka'ida, magana mafi inganci forex halal ne. Idan ba a kiyaye su ba, yana iya zama haramun.
Amma muhimmin abu shine akwai yadda ake iya bi a kiyaye su. Kuma akwai bankuna na Musulunci, kamar yadda aka tambaya, da suke yi. Eh, akwai bankunan Musulunci da suke yi. In ka je Dubai, akwai Dubai Islamic Bank, suna yin forex trading kuma Islamic bank ne. In ka je Emirates Islamic Bank, yana United Arab Emirates, su ma suna yi kuma banki ne na Musulunci. Arrajihi Bank na Saudi Arabia suna forex trading. In ka je Bank Islami Malaysia, suna forex trading kuma banki ne na Musulunci. Idan ka je ka Kuwait Finance House, suna yi kuma banki ne na Musulunci. Balma yanzu akwai online Islamic banks da location ma bai da bambanci, kamar Nomo Bank. Asali mutanen Kuwait suka buɗe, yanzu yana Ingila, Nomo, Nomo Bank. So online bank ne kuma suna iya yi. Akwai Alhilal Bank, shi ma online bank ne, suna iya. Don haka ala halin akwai forex trading da ya halatta, akwai wanda ya haramta. Ala halin na halal din shi ya dace a yi, kuma muna fatan sauran bankunan Musulunci a Afirka za su yi aiki da irin wannan model din don adopting forex trading na halal. Wallahu ta'ala a'lam.